Subhanahu wa ta'ala bisa yaddansa da ikon ya kaddara haɗu na wani yammaci na yau al-ahad, yau 20 ga watan Rabi'ul Awwal, hijiran manzon Rahama sallallahu alaihi wasallam daga Makkatul Mukarrama ila al-Madinatul Munawwara at-tayyibatu at-tahira, 1444 daidai, wanda wannan shi daidai da ainihin kalandar Gregory, yau 16 ga watan 10, Oktoba kenan, 2022, 2022. Ga shi Allah subhanahu wa ta'ala kaddara haɗo mu don ci gaba da karatunmu a cikin littafi mai suna Tarihul Khulafa, ta'alifin babban malami Fadilatu Sheikh al-Alamatul Marhum al-Fadil al-Hafiz Imam Jalaluddin Suyuti rahimahullah. Ko yau insha Allah za mu tashi cikin sabon fasali, faslun fi mubaya'ati Ali radiyallahu anhu bil khilafa wa ma nasha an dhalik. Ban sani ba a shafin anaku shafi nawa ne, amma nawa daban yake. Shafi nawa ne anaku? Shafi na nawa? Eh, 139. Tayyib. Faslun, wannan fasali zai bayani fi mubaya'ati Ali radiyallahu anhu, cikin mubaya'an da an kai masa Sayyidina Ali, Allah ya kara masa yadda, bil khilafa, da zama khalifan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam الرابع, wa ma nasha an da abin da ya faru daga haka. Me ya faru? Ina ba zan mamta. قال ابن سعد، ابن سعد ya ce بويع علي بالخلافة الغد من قتل عثمان بالمدينة. An yi Sayyidina Ali mubaya'a kwana ɗaya bayan kashe Sayyidina Uthman a Madina. Fa baya'ahu jami'a man kana biha min as-sahaba radiyallahu anhu. Duk waɗanda suka kasance a Madina a wannan lokaci daga sahabbai sun kai Sayyidina Ali mubaya'a akan kasancewa ya zama khalifan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kam الرابع, na huɗu ko ba na huɗu ba ne? Abu Bakr, thumma Umar, thumma Uthman, thumma man? Ali. Tayyib. Wa yuqalu, kuma ana cewa inna Talha wa Zubaira, haqiqa Talha da Zubair baya karihain ghayra ta'iain, cewa sun yi masayidina Ali mubaya'a ne suna masu kyama haka, ba suna masu biyayya ba. Ina ba ta mamta tau'an ba tau'an ba ne, yani karhan ne, karihain suna masu kyama kawai akan kamar dai tunda dai kowa kuma ya sun dai yi, amma dai ba kamar ba da niyya ba sosai. Kuna fahimta? Thumma kharaja ila Makkata, daga nan sai sun ka fita zuwa Makka. Wa Aisha radiyallahu anha biha, Aisha Allah shi kara mata yadda tana ainihin Makka a lokacin. Kun ga sun fita daga Madina kenan bayan sun yi masa Sayyidina Ali baya akan kyama haka, ba tau'an ba, lakin karahan. Ina ba ta fahimta. Fa akhadhaha, da sun ka isa Makka sun ka hadu da Aisha, sunan sun ka fita Talha wa man wa Zubair ithnan, sun ka hadu da Aisha sun zama nawa? Fa akhadhaha, sai sun ka ɗauki Aisha, wa kharaja biha ila al-Basra, sai sun ka fita tare da ita zuwa Basra, garin su al-Hasan al-Basri. Yatlubuna bi dami Uthman. Me yasa sun ka fita su uku, da Talha da Zubair da Aisha, zuwa Basra? Dan neman sai an gano wanda ya kashe wa sai na Uthman, an biya diyansa na mutuwa. Ba sai da ba a ce jinin sai nawa ya samu ya tafi hadaran, wastefully, ba su yadda ba. Kuna fahimta dalilin kenan. Wa balaga zalika Aliyan, sai labari ya isa kunna Sayyidina Ali cewa Talha da Zubair dama ba sun yi masa mubaya'a ne da yadda ba, kawai dai suna masu kyama akan dai kamar tilasti ne kawai dai, tunda dai mafiyanci duk sahabbai sun masu suka yi, amma ba suna masu son haka din ba. To kuma ga su yanzu labari ya isa masa yana cewa sun je sun cimma Aisha a Makka, sun fita tare da zuwa ina? Zuwa Basra. To da Sayyidina Ali ya haka, fa harja ila Iraq, sai shi ma Sayyidina Ali sai ya fita zuwa Iraq. Duk da ai Basra ƙasar Iraq, kuna fahimta? Falaqiya bil Basra Talha wa Zubair wa Aisha wa man ma'ahu. Sayyidina Ali yana isa ainihin Iraq, sai ya haɗu da Talha da Zubair da Aisha da waɗanda suke tare da su a Basra. Wa hiya waqa'atul Jamal, wannan shine yaƙin da ya faru tsakanin Sayyidina Ali da Aisha, da ake ce ma yaƙin Jamal. Ina ba zan banta. Kun ga shaidan ya shigo al'amari.
Shaidan ya daɗe, tsinan ya daɗe yana irin wannan abubuwa. Amma gabace sahabbai su yaƙi junansu, ko ba gane ba? Tayyib. Wa kanat fil Basra, oh sorry, wa kanat fi Jumada al-akhirah sanata 36. Wannan yaƙi da an kai na Jamal tsakanin Sayyidina Ali rundunansa da kuma rundunar Aisha ya kasance ne a watan Jumada al-akhirah shekara na 36. Wa kutula biha Talha wa Zubair, kuma an kashe sahabban manzon Allah Talha da Zubair a cikin wannan yaƙi. Ba su kaɗai ba ma, wa ghairihi ma, da wasunsu an kashe su a ina? A wannan yaƙin Jamal. Wa balagat al-qatla 13,000, an ce waɗanda an ka kashe a wannan rana a yaƙin Jamal sun kai 13,000, ya jama'atar musulmi. Wa kama Ali bil Basra 15 laila, Sayyidina Ali ya zauna a ƙasan Basra dare 15. Kwana nawa kenan? Kwana 15. Sun man sarrafa ilal Kufa, sannan daga nan sai Sayyidina Ali ya juya ya koma Kufa. Yana komawa Kufa, sun kharaja alaihi Muawiya ibn Abi Sufyan wa man ma'ahu bisham. Sa'annan sai Muawiya dan Abi Sufyan da waɗanda suke tare da shi a Sham sun ka ainihin fita a kansa. Fa balaga Aliyan, sai labari ya isan masai na cewa to ga Mu'awiya can fa shi ma ya fito a kansa. Kun ga an gama yaƙin mai a nan a taƙaice, a tarihance an gama yaƙin Jamal ko ba shiga muka yi me ya faru la, walakin dai yaki ya faru a tsakanin rundunar Sayyidina da rundunar Aisha. Me dalili? Dalilin kawai in a round word shine neman biyan jinin Sayyidina Usman. Suna ganin Sayyidina Ali ya yi sakaci da yawa, bai nemi cewa lalle sai an san wanda ya kashe, amma kuma ba haka abin yake ba. To kun ga akwai dai abin da shaidan da ya shigo al'amarin, kuna fahimta? To da haka da labari ya isa Sayyidina Ali cewa ga Mu'awiya can fa ya fito daga Sham a kansa, yana jin haka fasara ilai, sai Sayyidina Ali ya tafi ya cimma Mu'awiya da rundunansa. Faltaqau bi Siffin, sai suka haɗa guna ke ce Siffin, shine yaƙin Siffin, kun gane ko? Fi Safar, a watan Safar, sanata 37, shekara na 37. Kun ga duka wayannan ya kunci guda biyu tsakanin sahabbai da sahabbai ba. Wakati Jamal tsakanin Sayyidina Ali da Aisha da rundunanta, wakati Siffin tsakanin Sayyidina Ali da Muawiya. Duk sabon waye? Sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa damal qital biha ayyaman, an ka ce yaƙin nan na Siffin ya doge tsakanin rundunar Sayyidina Ali da Muawiya ayyaman, kwanuka. An ce ayyaman ya fi kwana 2 kenan, sama da haka, ayyaman kwanuka. Farafa al-Sham al-masahif yad'una ila ma fiha. Lokacin da aka ga yaƙi yaƙi ci yaƙi cinyewa, kowa yaƙi yadda a bar yaƙin nan, sai kawai mutanen Sham sai suka daga Alƙur'ani a fagen faman, suna kira zuwa cewa a bar yaƙin nan, mu koma zuwa ga abin da Allah ya ce cikin Alƙur'ani. Kaga da yaji duk mai tsoron Allah zai me zai ce eh to wannan dalilin da suka yi haka, sai aka ce amma makidatun min Amr bin al-As. Suka ce wannan makida ce, kamar shiri ne daga sabin manzon Allah Amr dan As dan yaƙi ya me ya tsaya. Fakarihan nasul harab, sai mutane suka kyamaci yaƙi, tunda dai ga mutane sun ɗaga Alƙur'ani cewa mu bar yaƙi mu koma zuwa ga abin da Allah ya ce cikin Alƙur'ani. Kaga kowa zai so wannan ai. Wa in ta'ifatani minal mu'minina iqtatalu fa aslihu bainahuma fa in bagat ihdahuma ala al-ukhra fa qatilu allati tabghi hatta tafiya ila amrillah ila akhir al-aya. To saboda haka sai sun ka kyamaci yaƙi, wa tada'u ila sulh, sai suka ringa gayyatan juna zuwa ga ai, suka ce mun yarda ai sulhu, ku zo mu yi sulhu, mu bar yaƙi tsakaninmu. Kun ga wannan shine don Allah ya ce wa sulhu khair, sulhu shi yafi. Haka sai suka ringa ainihin wato kira zuwa ga cewa a zo ai sulhu. Wa hakamul hakamain, sai suka shugabantar da jama'a guda biyu daga cikin sahabban Annabi sallam wanda za su jagoranci wannan mai sulhun. Fa hakama Aliyin Aba Musa al-Ash'ari. Tun da yanzu dama yaƙin tsakanin runduni guda biyu ne ko sai na Ali da wa Da Muawiya. To su ne shugabannin. Don haka sai aka ce to shikenan, shi sai na Ali ya kawo mutum ɗaya, shi kuma Muawiya ya kawo mutum ɗaya. To shi ne an ka ce fa hakama Aliyun Aba Musa al-Ash'ari. Sai na Ali ce to ni na shugabantar da Abu Musa al-Ash'ari ya zama daga ɓangare na wanda zai shugaban, zai wakilce ni gurin sulhu. Wa haka Muawiya Amr bin al-As, shi kuma Muawiya ya ce shi kuma ya shugabantar da Amr dan As. Kun ga duk sahabban manzon sallallahu alaihi wasallam manya. Tayyib. Wa katabu bainahum kitaban, sai suka rubuta ainihin yarjejeniya tsakaninsu, ala an yuwafaw ra's al-khawl bi Adrah, cewa su haɗu a ainihin farkon shekara inda ake ce ma Adra, sunan gudun za su haɗu kenan don su yi mai, don su yi sulhu. Fayanzuru fi amn al'umma, dalilin da zai sa su haɗu a wannan guri Adra, saboda su yi nazari game da al'amarin al'umma. Wannan al'umma suna buƙatan ba faɗa ba shi ba ne, ana buƙatan a samu zama lafiya. Ina ba muta a samu abin da Laraba ke tema a ta'ayishi silmi, peaceful coexistence, a samu zamantakewa na zama lafiya, ba na faɗa ba da sauransu. Kuna fahimta? Na haka faftar nas, sai mutane suka watse, tun da an riga an yadda akan cewa a haɗu a kan shekara ko farkon shekara a wani guri Azra. To sai suka watse. Wa raja'a Muawiya ila Sham, Muawiya sai koma zuwa Sham, wa Ali ila Kufa, shi Sayyidina Ali ya koma zuwa Kufa. Fa kharajat alayhi al-khawarij min ashabihi, amma sai khawarijawa daga mutanen Sayyidina Ali, yan Shi'a kenan, sai sun ka fito a kansa, sai suka mai ainihin wato tawaye. Wa man kana ma'ahu, suka yi mai tawaye da duk waɗanda ke tare da shi Sayyidina Ali. Wa qalu, suka ce la hukuma illa lillah, ai ba wani hukunci sai zuwa ga Allah, mu ba mu yadda ba a ce ba a ciro su wakilai. Kun ga su, kaga nan yan Shi'a kenan dama kullum su maganar Qur'ani ba shi ba ne, maganar hadisi san zuciyarsu ne, ko ba gane ba? Mu yanzu kawai ai la hukuma illa lillah. Kaga wanda suka samu jahilai wanda ba su da tunani, ba su da fahimtar addini, sai su yarda a an ce ba wani hukunci sai zuwa ga Allah, haka ne mana. To amma kuma ba Allah ne ya ce in ƙungiya guda biyu suna me, suna fada, ai me, ai sulu tsakaninsu. Wa zai sulu? Allah ne ya sauko ya sulu? Mutane. Kuna fahimta? To sai suka ce a ai su la hukuma illa Allah, sai suka fara masa Sayyidina Ali tawaye, a mu ba mai yadda da wannan ba, ai ba wani hukunci sai zuwa ga Allah. Nan da nan ma kawai wa askaru bi Khurura, sai sun ka kafa sansani na sojoji ainihin yani Khurura. Fa ba'atha ilaihim Ibn Abbas, sai Ibn Abbas ya aika zuwa ga su khawarija wannan, fa khasamahum, yayi husuma da su na fahimtar addini, wa hajjahum, kuma ya rinjaye su da hujja. Kusa tarjumanul Qur'an, khabrul umma, ina ba mamta. Amma duk da wannan faraja minhum qaumun kathir, masha Allah. Aiken Ibn Abbas ta yi fa'ida saboda da yawa daga cikinsu sun komo daga barin abin da suka yi so su na tawaye. Kaga waɗanda Allah ya buɗe zuciyarsu kenan, don Allah suke yi, ko ba gane ba? Amma wa sabata kan wasu ko suka ce sam, ai mu komai Ibn Abbas ya ce mu, ai shi Ibn Abbas ai shi ba Allah ba ne, naka mu dai a koma, mu dai zuwa ga Allah za a koma, ba wani maganan wai ai mu ba mu yadda ba a shugabantar da wasu waye wasu, ba mu yadda ba, kawai innal hukmu illa lillah. Kaga haka ce haka ne, dama kuma ba haka ba ne, ko ba haka ba ne? Wasaru ila Nahrawan, wayanda suka kiyarda sai sun ka tafi zuwa inda ake cewa an-Nahrawan. Fa'aradu lis-sabil, sai suka kange hanya, suka zan kamar yan fashi, suka hana wucewa da dawowa. Kuna fahimta? Fasara ilayhim Ali, da sai na Ali ya ji labarin cewa to tunda sun ki wani mutanen an yi an bi an bi su gane, sun ki ganewa, shikenan ba abin da ya dace sai a yaƙe su kawai. Daga sai na Ali tafi zuwa gare su, faqatalahum bin Nahrawan, ya je kashe su a can Nahrawan, ko ba gane ba? Wa qutila minhum Zaffadiyya, daga cikin su wanda kashe akwai Zaffadiyya, ina ba ta manta ita ba ainihin a wannan ainihin yaƙin an ka kashe. Wa zalika sanata 38 wa 30, wannan kuma yaƙin shi ma kasance ne a shekara na 38 bayan hijira. Wajtama an-nas bi Adra, kan kuma ta dama an yi akan cewa a haɗu a ina? Adra, dan ayi mai sulhu. To yanzu mutane suka haɗu a Adra.
Fi Sha'ban, a watan Sha'ban, min hadhihi sana, na wannan shekarar. Wa hadara Sa'd bin Abi Waqqas wa Umar wa ghayrihima min as-sahaba. An ce daga cikin suka halarci wannan zaman sulhu din akwai ainihin babban sahabi Sa'ad bin Abi Waqqas da Abdullahi bin Umar radiyallahu anhuma da sauran wasu wanda ba su ba daga cikin sahabbai. Faqaddama Amr Aba Musa al-Ash'ari, sai Amr bin al-As ya gabatar da Abi Musa al-Ash'ari. In ba ku manta ba, can da an kace sai na Ali ya kawo mutum ɗaya, shi ma Mu'awiya ya kawo mutum ɗaya. Sai na Ali ya kawo Abu Musa al-Ash'ari, shi kuma Mu'awiya fa Amr bin al-As. To yanzu da an ka zo sulhu, sai Amr dan As ce a'a, to Abu Musa al-Ash'ari shi ya fara, kaman akwai girmamawa ko, amma kuma makidatun min, kaman makida ne, shiryawa ne daga ainihin shi Amr ɗin. Fatakallama, to tunda an ce ya fara, shi ne fara magana kenan ko? Dama sulu ai ba da shiru ake ba, da me ake yi? Da magana ne ko? Tayyib, bai ma wafaqa alkitab wa madha was sunna, alaysa kadhalik? Tayyib, to sai ya fara magana, da ya fara magana fa khala Ali, sai ce to abin da yake gani kawai sai na Ali ya sauka daga me? Sauka daga khalifanci. Kaga dan zaka san cewa shedan ya shigo ciki, wanda Sayyidina Ali ya zaɓa akan cewa ya zo a yi sulhu shi ɓangarensa. Kuna fahimta? To yanzu kuma shi ne ya ce a cire Sayyidina Ali. Kuna fahimta? Amma wancan da ya gabatar da shi Amr, sai aka ce makida ce, wani shiri ne na kamar abin nan. Kuna fahimta? Irin wannan inda ba don karatu ba, don a fahimci addini, ba daidai ba ne ambata. Don manzo Allah ya ce duk abin da ya faru tsakanin sahabbai a kame daga bari. Shi yasa wasu malamai kadiban littafan tarihi, za mu zo wani guri za ku ga cewa wani sai ya faɗi magana a dunkule kawai, in summary, saboda a ce za a tafsirin su zai ka ga wasu a ce wani sahabi yayi kaza, yayi yaudara, kaga babu daɗi. To amma wasu daga cikin suna ganin cewa a to tunda dai abin ya riga ya faru kuma haka Allah ya so, me na boyewa, ai sai a bayyana komai. To wasu suna bayyana a littafin su, kan ga wannan kun ga ya bayyana wasu abubuwa, amma muna fassara abin bayan da zai nuna kada wasu zai wani samu kai a ce sahabi ne mai yaudari, sahabi ne kaza, ba daidai ba ne. To shi sa sai mu ɗauki kalmar da tafi daidai. In an ce shirya, ai dan ka ce mutum ya shirya wani abu, kaga yana da ɗan sauƙi da a ce ya yi makirci ko ya yi yaudara. Yaudara kai tsaye kenan, amma shiri ya yi ma shiri na neman sulhu ko wani abu. Shi yasa muke fassara abun. In ba ka ba, makida tana nufin yaudara. To za ka ce sahabin manzon Allah ya yaudara, yana sahabin kuma ya yaudara. Kuna fahimta? Tayyib. To saboda haka shi wanda sai na Ali ya zaɓa akan cewa ya wakilce shi akan sulhu shine wa? Abu Musa al-Ash'ari, wanda shi an ka fara gabatarwa cewa ya fara mai ya fara magana. Fatakallama, sai ya magana. Fa khala Ali, sai ce to sai na Ali ya fita, ya sauka daga ainihin khalifanci. To barku ji shi kuma ɗayan. Wa takallama Amr, shi kuma Amr bin al-As, wanda ya ce ya baiwa Abu Musa al-Ash'ari dama ya fara magana, shine na ɓangaren wa? Muawiya. Shi kuma tun da yanzu abokin wanda sulunsa ya ce sai na Ali, dama kuma abin da yake so kenan, irin kamar abin da Hausa suke cewa faɗuwa ta zo daidai da zama. Barkuji shi kuma fa aqarra Muawiya, sai ce to shikenan, tunda an cire Sayyidina Ali daga khalifanci, to yanzu Muawiya shine khalifa. Kudi ba ya jama'atar musulmi, kuna fahimta sosai? Tayyib. Wa baya alahu, kuma baya ya ce shine yanzu a matsayin khalifa, sai mai mubaya'a. Ka san zaman in ka ce ka za kana ganin wane, to wane shi ya zama, sai ka ce kuma kayan mubaya'a, yanzu duk mabiyanka za su yi mai, su ma sai su ce sai mai mubaya'a. Da ya mubaya'a, fatafarraqa nasu ala hadha, mun suka ce a, sai aka rubu kashi biyu. Wasu suka ce a, mu ba za mu yadda da wannan ba, wani yana abu ne haka. A wasu kuma su ce a, ai yayi kaza kaza, saboda to sai aka samu mai tafarraqa. Kuri ba tsakanin sahabbai, kuɗi ba shaidan tsinan ne ya daɗe yana wannan abubuwa. Allah ka ƙara kare mu daga sharrinsa. Wa sara Ali fi khilaf, sai na Ali ya kasance cikin saɓani ma ashabi, tare da sahabbansa, dole kuwa. Hatta sara ya abdu ala asbu'ihi ya yaqul, har sai na Ali ya dora da na sani, yana nadama, yana cewa usiya wa yutawa Muawiya, Yanzu ni za a saba ma kuma a yi ma Muawiya biyayya? Ku ba abun magana da ya daidai ne ko ba daidai ba? Yanzu a saba mun kuma a yi wa Muawiya biyayya, akwai magana. Kun ga an sanya alamatul istifham wa madha wa ta'ajjub, question mark and exclamation mark. Abun mamaki, yanzu ni a saba mun a matsayin khalifan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan kuma a yi ma Muawiya biyayya. Misali, Muawiya yana daga cikin wannan waɗanda manzon Allah ya ambata a cikin khalifofinsa, amma sai na Ali ba yana ciki. To shine yanzu yake magana manzon Allah tana tashi, magana manzon Allah tana tashi, ba ta tashi. To shine Sayyidina Ali yake da dama, ya za a haka? Yanzu ni a saba mun amma kuma a yi ma Muawiya biyayya. Kuna fahimta? To wannan kuma sai ya ƙara hura wutan saɓani. Dama kasan su yan shi'a abin da suke so a wargaje, kada mutane a samu muwafaka akan abu. Da wargaje yawa, to shikenan a fara kamar da suke yi, ko ba haka ba ne? Wanta daba salasatu nafarin min al-khawarij, sai jama'a guda uku daga cikin khawarijawa yan shi'a, kuna fahimta? Sai sun ka gayyaci junansu. Su wane ne wa'annan? Abdurrahman bin Muljam al-Muradi, Allah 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 ya wadansa, shine kashe Sayyidina Ali. Wal Birak ibn Abdullah Tamimi, da Birak dan Abdullah Tamimi, wa Amr bin Bukair Tamimi. Su nawa kenan? Su uku. Sai sun ka gayyaci juna akan cewa mu haɗu a guri kaza. Fastama'u bi Makka, sai sun ka haɗu a Makka. Wa ta'ahadu, suka rantse da Allah. Wa ta'aqadu, suka ƙulla alƙawari cewa la yaktulanna ha'ula'i salata, cewa lalle sai sun kashe wa'annan mutane guda uku. Wani mutane guda uku? Saurara ku ji su. Ali bin Abi Talib, sai sun kashe Sayyidina Ali. Wa Muawiya ibn Abi Sufyan, sai sun kashe shi. Wa Amr bin al-As, sai sun kashe shi. Su nawa kenan? Kaga mutane uku suka lashe takobin sai sun kashe mutane uku, wato kowa zai kashe mutum nawa kenan? Ɗaya. Bari ku ji yadda abin ya faru. Wa yarihul ibad minhum, wai su a nasu bari su kashe wayannan mutane guda uku dan su hutar da bayin Allah game da su, domin suna ganin su suka kawo rikicin nan. Sai na Ali shine wanda yake khalifa, amma yanzu an ce an mai an cire shi, an sa Muawiya. To tun da ku an sa Muawiya, Muawiya shine na nawa kenan? Na biyu. Kuna fahimta ko? To sannan kuma shi Amr bin al-As shi ma yana ciki, saboda shi ne wanda ya me, shi ne wanda ya zaɓi Muawiya, ce to ya tabbatar da Muawiya. To kaga dole su three parties ɗin nan akwai magana game da su. Da haka sai shi suka ce to shikenan ko abin da tunda ba haka ne, three parties to the conflict kawai, to a kashe su kawai. Sai sun kashe su shikenan sun hutar da bayi daga wani saɓani. In aka kashe su shikenan kowa zai manta da saɓani, za a zo a haɗe. Yan shi'a ba kenan, mugun manufa ne. Shi yasa in an shi'a suka zo suna wani ya kaza, in baka tsaya kai karatu a nutsu ba sai ka bi. In ba manta ba, in the 80s, Islam only, ka ji inda kalmar take, Islam only, musulunci kawai. Wa zai ce ba haka ba ne? Inna dina inda Allahi al-Islam. Haka zaka ce a haka ne ba Islam, amma akwai wata ɓoye abin nan, kalimatu haqqin ne yuradu biha batil. Kalmar gaskiya ce amma ana nufin ƙarya da ita dan a yaudarar da mutane. Kun gane ko? So in ka diba yanzu dalilin da suka kawo nan sai ka ga kamar daidai ne, tunda dai ga mutane suka sa mutane suke husuma kaza kaza, to bari a gama da su kawai. Amma haka shari'a ta ce hadha huwa. To saboda haka tunda sun ce za su kashe mutane guda uku, bari mu ji kowa zai kashe wa daga cikin su. Gashi nan sai cewa faqala Ibn al-Muljim, ko Ibn Muljam ya ce ana lakum bi Ali, ni na lamunce muku zan kashe Sayyidina Ali. Wa qala al-Birak, Birak ya ce ana lakum bi Muawiya, ni kuma na lamunce muku zan kashe Muawiya. Wa qala Amr ibn Bukair, Amr ibn Bukair ya ce ana ukfikum Amr ibn al-As, ni kuma zan isar muku game da Amr dan As, zan kashe shi. Wato su ba suke magana, su hawarijawan suka yi mitin ɗayyib. Wa ta'ahadu, suka lashi takobi, suka kulla nantsuwa ala anna dhalika yakunu fi lailatin wahida. Wannan abin da suka ɗauki nauyi sun yi muwafaka kan ya kasance a dare ɗaya kuma a lokaci ɗaya. Kaji miyagu,
A dare ɗaya, a lokaci ɗaya, amma kuma garuruwan fa daban-daban. Ta kuma da sai na Ali yana ina? Kufa. Ɗaya tafi Kufa, wani zai je ina kaza kaza, amma sun yi ittifaki akan cewa wannan abin da za su yi kasance fi lailatin wahida, a dare guda ɗaya, lailatu hadi ashira, wato daren 11, au lailatu saba ashira, ko daren 17 Ramadan, a watan Ramadan, a watan Ramadan ya jama'a, a watan Ramadan ana azumi. Suka ɗauki ashe aliyar sai haka. To shi kenan sun me sun gama taro, kowa ya an yadda da abin da kowa ya ɗauki alkawari, kowa ya je isar da ya zartar da mission ɗinsa. ثم توجه كل منهم الى مصر الذي فيه صاحبه, sai kowanne ɗaya daga cikin su ya fuskanci birnin da wannan wanda zai kashe yake. Fa qadima Ibn al-Muljam Kufata, sai Ibn al-Muljam wanda sai je kashe Sayyidina Ali sai ya isa garin Kufa. Kun gane? Yana isa garin Kufa, falaqiya ashabuhu min al-khawarij, sai ya haɗu da sauran mutanensa daga cikin khawarijawa. Fakatamahum, sai ya asiri da su a ɓoye, su isu da shi da su. Ha ma yuriduna ila yani ila lailatul juma'a, ya ainihin ɓoye ya sirranta da su cewa ga abin da suke so su yi a daren Juma'a, sabi ashar Ramadan, 17 ga watan Ramadan, sanata 40, shekara na 40 bayan hijira. Kuma fahimta? Fastaiqadha Aliyun sahran, sai na Ali na bacci sai ya farka da asuba. Ka san sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah na cewa kanu qalilan min al-layli ma yahja'un wa bil askhari hum yastaghfirun. Lokacin sai na Ali ya farka a lokacin asuba, kafin asuba yi da sauran duhu, shine sahar. Tayyib. Fa qala li ibnihi al-Hasan, lokacin da ya farka daga bacci sai ya ce ma ɗansa al-Hasan, ra'aytu laylata rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya ce ya kai ɗana al-Hasan, na yi mafarki a wannan dare, na ga manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata a gare shi. Fa qultu, sai na ce masa, ya rasulullah, ya manzon Allah, ma laqaita min ummatika min al-iwadi wal ludud, ya manzon Allah, me ka haɗu da shi na daga al'ummanka game da ainihin wato iwad wal ludud, me ka haɗu da shi na al'ummanka game da wato jayayya da tsananin husuma da karkacewa? Iwad yani iwad, karkacewa daga tafarki da kuma husuma mai tsanani shine ludad. Fakala ya ce sai manzon Allah ya ce mun, ai me kenan a cikin mafarki ko? Sai manzon Allah ya ce mun, udunna alaihim, ya kai Ali, ka roki Allah akan su. Haka manzon Allah, wanda manzon Allah ya ce ya roki Allah akan su kenan miyagu kenan. Ai in addu'a ƙwarai ce ayi addu'a ga wane, addu'a'u li fulan, addu'an ƙwarai ke Allahumma Allahumma hadihi, Allahumma kaza, Allah ka shaida shi. Amma addu'a alaihim, Allahumma al'anhum, Allahumma, ko ba haka ba ne, Allahumma damdimhim, Allahumma dakdikhim, misali shine alaihim. Sai wanda Allah ya ce wayannan mutane kake tambaya na wayanda na haɗu game da al'amarin su, kai addu'a akan su. Yace to ina farkawa daga bacci ko baya gama sai Alhassan ya ce fa qultu, sai nace, Allahumma abdilni bihim khairan li minhum, ya Allah ka musanya mun abin da shine alkhairi game da su, wa abdilhum bi sharran lahum minni, kuma ya Allah ka musanya musu abin da yake sharri ne gare su daga gare ni. Wato kamar ka ce ya Allah ka maida musu makircin su akan su, duk abin da suke yi ne Allah ka maida musu, ni kuma ka tabbatar min da abin da shine mafi alkhairi. Wa dakhala Ibn Zabah al-mu'adhdhin ala Ali, sai na Ali na yana gama kissanta ma ɗansa Alhassan abin da ya gani a mafarki, ya ga manzon Allah ya tambaye ki abin da manzon Allah ya ce. Kawai sai mai kiran sallah na masallacin Sayyidina Ali a Kufa mai suna Ibn Ziba sai ya shigo gurin Sayyidina Ali dan ya sanar da shi cewa lokacin sallah yi. Fa kala, sai ya ce, as-salatu, lokacin sallah ya khalifa. Fa kharaja Ali min al-bab yunadi. Kudi ba fa khalifan manzon Allah, tunda mai kiran sallah ya ce mai lokacin sallah ya shugaba, ya khalifa, sai na Ali ya tashi, sai ya fara ya kuwa yana shela ga sauran mutane su tashi, yana cewa ayyuhan nas, as-salatu as-salah, ya ku bayin Allah mutane, lokacin sallah ya ku tashi, ku tashi ayi sallah, ku tashi ayi sallah. Ashe wannan mugun tsinan nan yana nan ya makale.
Fa'atarabahu Ibn al-Muljim. Lokacin sai na Ali dama su sahabbai ba su da bata lokaci ai, su kullun cikin alwala suke, kullun cikin ibada suke, ko ba haka ba? Don haka sai ya ce mutane lokacin sallah, as-salatu sala. Ashe wannan mugun Ibn al-Muljim ya makale a hanyar da sai na Ali zai bi shiga masallaci. Lokacin da yake tahowa, fa'atarahu ibn, sai bijiro masa kawai akan hanya, yana bijiro masa da ya wata wata ba, fa darabahu bisayf, sai ya sare shi da takobi, ya sare sai na takobi, fa asaba jabahatahu, ya samu goshinsa da takobi, ila karni, har zuwa kansa, wa wasala ila dimagihi, har wannan takobi sai da ta kai zuwa kwakwalwan Sayyidina Ali, kwanyansa. Fa shadda alaihi nas, mutane na ganin abin da ya faru, sai mutane suka kawo mai cida, suka kawo mai hari, min kulli janibin, ta kowane gefe. Fa umsika, an ka kama shi, wa usika, an ka ɗaure shi. Kun gane? Bayan ya riga ya sami Sayyidina Ali, ya sare shi a goshi hatta kai zuwa kai, har ya shiga zuwa kwanya. Sai suka mai irin abin da ke ce, mai ake ce da wasa, ƙofar mai ƙofar rago, sun ka kama shi. Ai sarki yana fi sarkin ƙarfi. Sun ka kama shi, sun ka ɗaure shi. Wa kama Aliyun aljuma'ata was sabt. Sai na Ali haka ne yayi kwana ɗaya ran Juma'a yana jinya, ran sati yana jinya, wa tuwfiya lailatul Ahad, amma daren Lahadi Allah ya masa cikawa. Wa ghasalahu al-Hasan wa Husayn, ƴaƴansa guda biyu al-Hasan da Husayn su suka yi masa wanka. Wa Abdullahi bin Ja'far, da Abdullahi dan Ja'far. Wa salla alaihi al-Hasan, ɗansa al-Hasan shi ya masa sallah, dan sayyidina al-Hasan babban ɗansa shi ya masa sallah. Wa dufina bidaril imara, an binne Sayyidina Ali a gidan imara, kamar ka ce gidan shugabanci kenan, bil Kufa, a Kufa, lailan, an binne shi ma da daddare ne. In an ce mutum ya rasu daren Lahadi, me ake nufi? Bari tambaye ku. Misali yau, misali ina zuwa, misali yau a ce sati ne ko? To wannan daren gobe Lahadi, to wannan daren, daren me? Daren Lahadi. So ashe ran sati ya rasu da daddare, amma ya zama daren Lahadi. Yinin gaba ɗaya na sati ne, amma daren ba Juma'a, ranar Juma'a da dare shine daren Juma'a ko ranar Alhamis da dare? Ranar Alhamis da dare. Shi zan manta ba, dukan mun san muna yara irin almajiran nan masu bara da daddare suna cewa a falalu daren Juma'a, da daddare suke za ga su a falalu da irin masu tsofaffin nan, abin nan masu bara da haka ne. So Sayyidina yani Ali ya rasu daren Lahadi kenan, sati da daddare. Kuna fahimta? Sayyidina ɗansa Alhassan shi ya masa me? Shi ya masa sallah. An ka binne shi a Darul Imara da daddare. Thumma quti'at atraf Ibn al-Muljim, sa'annan wannan tsinan nan da ya sari Sayyidina Ali takobi suka yi sassare mai gabansa, aka yanyanke mai gabansa. Waju'ila fi qusur, yani waju'ila fi qusurra, an ka sanya wa'annan gaban nasa da an ka sassare, an ka kace su a cikin akwati. Wa akhraqu bin nas, suka kona shi da wuta gaba ɗaya. To me amfanin sa? Hadha kulluhu kalamu Ibn Sa'ad. Malai ce wannan gabaki ɗaya tun daga inda muka fara bayanin nan har kawo inan maganan Ibn Sa'ad ne. Shi yanda ya ruwaito kissan yanda wayannan yaƙin Jamal da kuma yaƙin Siffin ya kasance, da kuma wayannan kawo ga inda suka ittifaki suka kashe sabon manzo Allah guda uku, kowa ya kashe nashi. Wannan ya fara kashe Sayyidina Ali, shi Ibn al-Muljim, Abdurrahman ibn Muljam kenan al-Muradi. Kun gane ko? Sai ma ya ce wa qad ahsana fi talkhisihi hadhihi al-waqa'i, ya ce amma gaskiya ya kyautata game da yanda ya takaita ainihin abin da ya faru a cikin waɗannan yaƙoƙi. Bai bayyana abun da yawa ba, saboda bayyana abun da yawa zai nuna za ga wasu sabbai ka ce ah, sahabi wanda kuma yana kaza da kaza, to ba kyau. Manzo Allah ce a kame daga barin abin da ya faru tsakaninsu. To shine ya ce yanda shi ya kawo tarihin abun a nan, ya ce ya kyautata yanda ya talhis. Talhis shine kamar summarizing, summary haka, ina ba ta an fahimta. Walau yusa fiha al-kalam kama sana'a ghayruhu, walam yusa Fiha al-kalam kama suna, amma shi bai yalwata magana game da abin da ya faru ba kamar yadda wani sai yi. Wasu kamar yadda ce muku, wasu kawai su sun bayyana abin dalla dalla, ba su ba komai ba. Kuna fahimta? Tayyib. Me yasa yace? Li'anna hadha huwa al-la'iq bi hadha al-maqam, saboda wannan shine abin da yafi dacewa da wannan matsayi. Kuna fahimta? Qala alayhi salatu wassalam, wato ma'ana rashin bayyana abin filla filla shine wanda yafi dacewa da wannan matsayi. Kamar dalili, kamar ka ce don me, sai kawo hujja. Yace qala alayhi salatu wassalam, manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi ya ce, idza dhukira ashabi fa amsiku, idan an ka ambaci sahabbaina ku kame, ma'ana ku kame daga barin wani illa nasu, ku kame. Kaga kenan ashe ba a ce wai za a bayyana komai ba daidai bane. Sai yanzu sai kaga yanzu nan da na ambata, mu da muke tsaya na yanzu, sai wani ya fara ka ashe sahabi wani ashe ba mutumin ƙwarai bane, shikenan kuma zai ta kallon sahabi wani, kaga ba daidai bane. Manzo Allah kuma ya ce ina muku ka shaidi game da sahabbaina. Tayyib, Allah Allah fi ashabi la tattakhiduhum ba'di ghardan, faman ahabbahum fabihubbi ahabbahum, waman abghadahum fabibughdi abghadahum, waman آذاهم فقد آذاني, ومن آذاني فقد آذى الله, ومن آذى الله يوشك أن يأخذه.
Allah ya kiyashe mu.
Don haka وقال yace bi hasbi ashabi alqatl, kisa ya ishi sahabbaina. Wai ma'ana in za ka yi magana ga sahabban manzala, manzala ce ka ce kawai sahabi na wani an kashe, sahabi na an kashe shi wani, ka faɗi kawai cewa an kashe shi, kar ka maganan wani abu wanda yake na ka ci wanda ya zama illa gare shi. Kuna fahimta? Wannan ya isa kawai. وفي المستدرك، يا زو أتكلم المستدرك عن السدي، دقى السدي قال يتي كان عبد الرحمن بن ملجم المرادي، يتي عبد الرحمن بن ملجم المرادي وندي كش سيدنا علي، يا كسنتي عشق امرأة من الخوارج، يا نون سويا سقوتا ما تا daga cikin khawarijawa, yana so ya aure ta. Yuqalu la, ana ce mata Qutam, ana ce mata Qutam. Fa nakaha, sai ko ya aure ta din. Wa asdaqaha 3000 dirham, ya ba da sadakinta dirhami 3000. Wa qatala Ali, sai kashe sayyidina Ali. Kun ga shi wannan kaman manufa ne da wancan, kun gane ko? Wa fi dalika, game da wannan auren da yayi ne, bayan ya aure ya sa sadaki mai tsada, shi ya biya ya aure ta, dama manufan ya kashe wa? Ya kashe sayyidina Ali. Shine yace wa fi dalika qala al-Farzak, wato Farzadak yace a cikin waƙe: falam ara Mihran saqahu dhu samakhatin kama harfi qutamin min safasihin wa a'jamin 3000 وعبد وكينة وضرب علي بالخسام المصمم، فلا مهر أغلى من علي وإن غلا، ولا فتك إلا دون فتك ابن ملجم. Ina ba manta yake cewa falam ara maharan saqahu zu samahatin, ban taba ganin wani sadaki ba wanda wani ma'abocin sauƙi ya koro shi, kamar qutamin min fasihin wa adam, kamar sadakin Qutam, ita wannan matan kenan, min fasiha, daga wani fasihi, wa adam, kuma wanda ba balarabe ba, shine Ibn al-Muljim. Kuna fahimta? Yace 3000 wa abdin wa qainatan, abinda shi Ibn al-Muljim ya biya a matsayin sadakin wannan mata Qutam shine dirhami guda 3000, ba wannan kaɗai ba, wa abdin, da bawa, wa qainatan, da wata mawaƙiya, ita ce qaina, mughanniya yani, duk a matsayin me? A matsayin sadaki. Wa daraba Ali bil khisam al musammam, yassari sayyidina Ali da takobi irin wanda Hausa suke cewa, me yake cewa ne, muke cewa gaya ma haka, da irin wannan takobin. Ha, yace fala mahar aghla min aliyin wa in ghala, ba wani sadaki wanda ya fi tsada gamar sayyidina Ali ko da ya tsada, wala fataka illa duna fatkin mujrimin, kuma babu wani halaka ha face bai kai halakan ainihin Ibn Muljam ba, saboda ya kashe sayyidina Ali. Kuna fahimta? Kala Abubakar bin Iyash, Abubakar ɗan Iyash ya ce anni ya qabr aliyin lailata yunabbishuhu al-khawarij, a'a, ummi ya qabr aliyin li'alla yunabbishuhu al-khawarij. An makantar da kabarin sayyidina Ali, ma'ana an ɓoye kabarin sayyidina Ali yanda ba a san inda aka binne shi ba. Don me? Don kada khawarijawa su je da daddare su tone.
Ka san Hawarijawa mugaye ne, in sun gane ba su tone don su ƙara abin nan ɗinsa. Ya ce wa kana Shuraik, Shuraik ya ce naqalahu ibnu al-Hasan ila al-Madina. Ce kai, akwai kyakkyawan zaton cewa ɗan Sayyidina Ali wanda ya mai sallah shine wa al-Hasan, ya cirati gawansa bayan an binne shi a Baitul Imara a Kufa, ya ɗauke shi daga nan don tsoron ‘yan Hawarijawa suna da yawa a gudu, ya mai da shi Madina. Haka ya ce shi. Wa qala Mubrad an Muhammad ibn Khabayb, shi ko Mubrad ya ce awwalu man khuwila min qabrin ila qabrin Ali radiyallahu anhu. Yace farkon wanda aka fara juya shi daga wani kabari zuwa wani kabari, wato a cire shi daga kabarin da anka binne shi zuwa wani kabari daban, shine Sayyidina Ali, Allah karan sadda, don tsoron Hawarijawa 'yan Shi'a, in sun gane gurin za su iya zuwa su mai. Amma ina kai shi Madina, ba dan Shi'an da ya sai shiga garin Madina ya je Baqiya makabarta da ya ce zai tono, ya isa? Bai isa ba. Wa ibn Asakir, mun kusa sura kaɗan. Wa ibn Asakir, dan Asakir fitar da hadithi an Sa'id ibn Abdul Aziz, daga Sa'id ibn Abdul Aziz qala, ya ce lamma qutila Ali ibn Abi Talib, lokacin da an ka kashe Sayyidina Ali dan Abi Talib radiyallahu anhu, Allah kana masa da hamaluhu, sai sun ka ɗauke shi, liyadfinuhu, dan su je su binne shi ma Annabi alaihi salatu wassalam, dan su je su binne shi tare da Annabi tsira da amincin Allah sauƙi. A ina kenan? A Madina. Fa bainama hum fi masirihim, suna kan hanyar su komowa zuwa ina? Madina. Daga ina? Daga Kufa. Lailan, da daddare, ana cikin tafiya, id naddal jamalu alladhi huwa alai, sai kawai raƙumin da gawan sai na ke kai sai ya tsere kawai, sai ya tsere kawai fintin kawai, suka kasa kama shi, kuma da gawan Sayyidina Ali akai. Da haka falam yudra aina dhahab, ƙarshe ma ba a san ina raƙumin ya tafi ba, kuma da gawan Sayyidina Ali akai. Walam yuqdar alai, kuma ba wanda ya sami iko ma akan raƙumin. Kun san ya raƙumin idan ya nuna kamar ya hukace, akwai wanda zai ya tarbe shi? Ai dole ya same shi kawai zai abin da shi kawai. Ana cikin tafiya kawai sai aga koya ya balle da gudu, aka yi ta bin ina ba, ƙarshe ma ya ɓace gaba ɗaya, ba sai inda ya ba. Qala, sai ya ce falidhalika yaqulu ahlul Iraq, don haka ne mutanen Iraq suke cewa huwa fi sahab, suka ce sai na Ali yana girgije, kila mala'iku ne suka zo suka ɗauke shi suka kai shi sama, tunda dai ba a san daga suka ce to yana a girgije. Wa kana ghayruhu, wani wannan shi kuma ya ce a'a, innal ba'ira waqa'a fi biladi Tayya fa akhadhuhu fa dafanu, cewa wannan raƙumin da ya balle da gudu ba inda ya sauka face a wani gari da ake ce matsayi. To mutanen garin kuwa sai suka kama raƙumin, sai suka ɗauke gawan sai na Ali da ke kai, sai suka binne shi. Don haka kaga babu muwafaka, ba ittifa akan cewa ga inda aka binne wa sai na Ali. Kun gane ko? Wa kana li Aliyin hina qutila 63 sana, an ce Sayyidina Ali lokacin da an ka kashe shi yana da shekara 63, kamar yadda manzon Allah sallam ya rasu yana shekara 63. Sai dai shi sai na an yi saɓani, wakil suka ce a'a 64, a'a yana da shekara 64 ne. Wakil an ka ce 65, a yana da shekara 65 ne. Wakil an ka ce 57, a yana da shekara 50 ne da bakwai. Wakil an ka ce 58, a yana da shekara 58 ne. Wa kana lahu 19 sariya, kuma yana da rundunoni, yaƙi na rundunoni ɗai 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 wanda ya je har guda 10, ainihin 19, 19 sariya. To alhamdulillah, nan za mu tsaya. Mun dai ji yadda waƙa jamal ya faru ko da waƙar Siffin da yadda an kaka Sayyidina Ali. Muna fata Allah ya ƙara masa sabon manzo Allah ya daga baki ɗaya. To ganin lokaci nan za mu kwana, sai Allah ya kai mu mako mai zuwa sai mu shiga cikin wani sabon fasali game da yankin laburra da suka faru game da Sayyidina Ali da kuma hukunce-hukuncen da Sayyidina Ali, don ku gane cewa a cikin masu ilimi da manzon Allah sallallahu ya tabbatar a cikin sahabbai su huɗu yana daga cikin su, wa kalimatuhu, da kuma kalmomin da ya Allah ya kara masa. Dan Allah ya kai mako mai zuwa za mu tashi a nan. Anan nake cewa rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana. Fa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sallu ala nabi. Amin man.
To wannan karatu da muke amina karanta muka fassara shi da dai, Allah shi da ta da mu da ladan kuran da muka yi a ciki, Allah shi yafe mu, shi gafarta mana abin da cikin wannan karatun da muka yi na umarni, Allah shi ba mu ikon aiwatarwa, na hani kuma Allah shi ba mu ikon nisanta. Dukkan musulman da sun karsu namu na Annabi Adam ila al'an, Allah ka ji kansu, Allah ka ramshe su, Allah ka gafarta musu. Mu kuma ta mu ta zo, Allah ka sa mu cike take da imani, Allah ka sa mu gane gaskiya gaskiya ce ka ba mu ikon aiki da ita, Allah ka sa mu gane ƙarya ƙarya ce ka ba mu ikon guje mata. Allah ka ɗaukaka musulunci, ka ɗaukaka musulmai, Allah ka kaskantar da kafirci, ka kaskantar da kafirai. Kowane musulmi da bukatarsa ta alkhairi Allah ka biya masa. Mata da maza musulmi masu neman aure masu samu ba, Allah ka ba su na ƙwarai. Waɗanda da shi suke neman ƙari, Allah ka ƙara musu na ƙwarai. Allah ka ba su abin da za su ciyar da kawunsu da iyalansu baki ɗai. Allah ka ba su zuriya tayyiba. Allah ka haɗa kan musulmi a bisa kalmar la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Dukkan fitinan da suke aukuwa a wannan ƙasa tamu, ya Allah ka kwantar da su. Kuma da yanda zamani ya canza, Allah ka tabbatar mana da imani a cikin zukatanmu. Allah ka muna faga baki ɗaya. To mun samu labari akwai wani alƙali dattijo mai gaskiya, mai riƙon amana, mai adalci cikin ainihin wato alƙalancinsa, mai suna Alƙali Aminu Zango, wanda Allah ya marsuwa ɗazu a Rigacikun ko an kai jana'izarsa. Muna roƙon Allah subhanahu wataala jikan shirin shi, gafarta mai, kuma ya sa aljanna makoma. Jinya da ya fama da shi, Allah ya sa na kafara kurakuransa. Abin da ya rasu ya bari na mata da 'ya'ya da 'yan uwa, Allah shi musu albarka, shi kuma Allah ya mai cikin aljanna. Mu gurin sun manta mu ta zo, Allah ka sa mu cike da imani. Sannan malai ya ce mu akwai 'ya'yansu za su fara jarabawa, so su ma suna roƙon Allah subhanahu wataala ya ainihin taimake su. To muna fata Allah ya sa duk su fito da ainihin sakamako mai kyau gaba ɗaya, kuma Allah ya sa ya zama ɗaukaka ga addinin musulunci. Allah shi muna mafaka gabaki ɗaya. Allah ya kare mu. Kowa da buƙatar ta alkhairi Allah ka biya masa. Wanda kuma buƙatar su ba ta alheri ba ne, Allah ka musu ya zuwa ga alheri. Allah ka zaba mana shugabanni masu tsoron ka, masu adalci, masu sanin akwai mutuwa, bayan mutuwa akwai tayarwa, bayan tayarwa akwai hisabi. Allah ka azurta mu da irin shugabanni. Allah ka mu mafaka gaba ɗaya, ka samu dace kuma ka ba mu alkhairi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم ارزقنا قبل الموت توبة، وارزقنا عند الموت شهادة، وارزقنا بعد الموت جنة برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم اشف مرضانا، اللهم ارحم موتانا، اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية وبنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم آمنا في أوطاننا وفي بيوتنا وفي مساجدنا وفي مكاتبنا وفي مدارسنا وفي مستشفيانا وفي أماكننا كلها وحيثما كنا. اللهم كن بنا رؤوفا رحيما. اللهم كن لنا ولا تكن علينا. اللهم آثرنا ولا تؤثر علينا. اللهم انصرنا ولا تنصر علينا. بعزتك يا ذا العزة ويا أقوى الأقوياء برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين، فانصرنا على القوم المشركين، فانصرنا على القوم المنافقين، فانصرنا على القوم الملحدين، بعزتك يا ذو العزة ويا أقوى الأقوياء برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم أنت أمرتنا بدعائك ووعدتنا بإجابتك، فقد دعوناك كما أمرتنا فأجبنا كما وعدتنا يا ذا الجلال والإكرام، يا مجيب الدعوات، يا أرحم الراحمين، يا قوي المتين، يا عزيزا مقتدر، يا عزيزا ذو انتقام، يا من أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. استجب دعانا يا الله ولا تردنا خائبين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصل اللهم وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. آمين.